الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ganin damarsa da yardarsa da lamuncewarsa ya ba mu ikon samun damar ainihin wato jawabai ko kuma jawabi da kuma ainihin neman albarka game da ainihin haihuwar Sayyida Zahara salamullahi alaiha. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacinta alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To shi a ɗan takaicen takaitawa don bayani akan janibin Sayyida Zahara, wani ainihin wato ko in ce wata teku ce wadda take ba ta da iyaka, sai dai a ɗan yi ɗan abin da aka yi, a ɗan yi gayauna game da ainihin bayani akan Sayyida Zahara alaihi salam. Idan muka duba ita dai Sayyida Zahara alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ita ce wadda za ta fito fili kafin in je haihuwarta, wai nake so in nuna mana duk duniya ita ce wadda za ta fito fili ta ce ba a yi kamar mahaifinta ba, saboda mahaifinta shine Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan mahaifiyarta wadda ake ce mata Sayyida Khadijatul Kubra. Babu lokacin da za mu ce sai mun kawo irin tarihin abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ita mahaifiyar tata. Idan muka duba za mu ga cewa mahaifiyarta ita ma tana daga cikin nagartattun bayan Allah, wadda yake waliya ce, siddiqiya kuma mumina, ita Sayyida Khadijatul Kubra kenan. So kaga Sayyida Zahara Allah ya tara mata wasu albarkoki, dan ba zan ce albarka kaɗai ba, ita kuma wannan abun ta samu abun ne ziri ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kamar yadda muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa wa annabi ya Nana Khadijatul Kubra ba ta haifi ƴaƴaye kafin ita Sayyida Zahara, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala bai bawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ita ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake kuma duka zuriyar manzon Allah sai ya zamanto tana na Fatima din aka same su alaihi salam. To muka duba za mu ga cewa duk da yake malamai sun ɗan yi ainihin wato saɓani musamman, amma an ka tafi gidan ahlul baitin nubuwa za ga cewa su sun kawo cewa an haife ta ne 17 ko dai bisa su ma dai saɓanin ruwaya ga wata ko ƙasa da haka, a ranar Juma'a cikin wata da aka haifi ita Sayyida Zahra alaihi salam din. In muka lura za mu ga cewa tun daga cikinta, in muna da lokaci a ɗan taƙaice, ita ce wadda yake tun daga cikinta an ga abin ban mamaki kafin ma tukuna a haife ta. An nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kafin a aiko shi aka haife ta da ina jin da shekara 5 ya rage a aiko manzon Allah. Manzon Allah yana shekara 35. To manzon Allah yakan je kogon Hira yayi Allah ya ta'abbadu ko ya tahannasu fihi, wanda yake zuwa yayi bauta a ciki. To an nuna cewa a daidai wannan lokaci manzon Allah yakan tafi wannan kogon Hira ya bar ita na Khadijatul Kubra ita kadai a gida. Kamar yadda aka nuna cewa ƙawayenta duka suka ƙaurace mata da sauransu, kamar yadda Imamu na Ja'far Sadiq ya kawo a cikin bayanai game da wannan haihuwar, yake cewa duk an ƙaurace mata. Ya zama na dukkan kowa ƙawayenta duk suka ƙaurace wa Nana Khadijatul Kubra saboda ta so Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To abin da ya faru kenan. To tun daga cikin kamar yanda manzon Allah shi ma ya nuna mu'jiza, ita ma Nana Fatima ta nuna wa'yansu abubuwa na ban mamaki. Kamar yadda manzon Allah a cikin Nana Amina an ji shi yana tasbihi, yana zikiri, yana ashhadu kama shahidtu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Abin da manzon Allah yake faɗa kenan, yana cewa na shaida kamar yadda kika shaida ke mahaifiyata babu an bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda Imamu na Ja'far Sadiq in muka tafi gidan Ja'fariya kamar yadda ya nuna. So idan muka kuma taho na Fatimatu Zahra ɗin, ta kasance ita Khadijatul Kubra takan shiga cikin wani abu na kewa wanda babu wanda zai ɗebe mata kewa. To sai ya zamana sai Allah ta'ala ya sanya yadda take cikin cikinta ita ce Sayyada Zahra. Sai ya zamana tana taya na Khadijatul Kubra fiye da ainihin dan ta ɗebe mata kewa. An nuna cewa ita kanta ta ce ita ma yadda ta takan ji ta takan yi tasbihi a ciki, ta yi taqdisi, ta tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. To ita ta dinga ɗebe mata kewa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga wajen da yake bauta a kogon Hira. To a daidai wannan lokacin yana shigowa sai ya ji na Khadijatul Kubra tana fira, tana maganganu, tana maganganu, tana maganganu. Sai ya zamana sai manzon Allah ya shigo, sai yake tambayar ta me yake faruwa ne? Sai ta ba manzon Allah labari, take cewa ɗan da ke cikin cikina, ita tana zaton namiji ne, ɗan da ke cikin cikina ne yake ɗebe mini kewa. Sai manzon Allah shi kuma basirun bisirril gaibi qabla qiyanihi ne, annabi shi masanin gaibi ne, kafin a faɗan mai abu ya sani. Sai manzon Allah ya ce ai mace ce zaki haife ta, da kuma sunanta manzon Allah ya faɗa. Ya zama dai abubuwa dai na ban mamaki aka yi ta gani. Haka nan ranar haihuwarta ita ce wadda aka haife ta babu najasa, babu wani jini, kamar yadda manzon Allah na faɗin muku ziri ne, shi ma annabi Muhammadu sai ya zamana ainihin wato tas aka haife shi a tsaftace. Shi yasa Nana Amina alaiha salam take cewa ainihin wato walattuhu nazifun ma bihi qasran. Ina so da in takaita saboda babu lokaci wanda yake takaitacce. To haka dai na aka haife ta ita ma an nuna cewa a lokacin da za a haife ta an ga wani haske ya shigo gidan Nana Khadijatul Kubra. To amma sai zama duk irin wayannan abubuwa ana ɓoye wa mutane irin wannan, duka ɓoye wa mutane ake. To mu alhamdulillah duka wayannan abubuwan iyayenmu da an koyar da mu, mu tun muna ƙanana aka cusa mana ƙauna ahlul baitin manzon Allah. Wallahi tun muna ƙanana da shi muka taso. Kuma sannan mu ba ma wai jin wani tsoron dan mi magana abin da ya shafi janabin ahlul baitin manzon Allah da sauransu. To sai ya zama na an haife ta. A takaicen takaitawa ta taso gidan manzon Allah. Ya zama da muka ce kafin a aiko manzon Allah da shekara 5 aka haife ta. To haka ta taso cikin kulawa wadda yake ta iyayenta ta taso. To ana nan, ana nan, ana nan, ta taso a wajen mahaifiyar tana ba ta tarbiyya da irin wasu abubuwa waɗanda suke na kyautatawa. Uwar tana koya mata irin kyautayi da muke ce mai a jam'i, kyautata akan ce kyautayi. To sai ya zamanto ta taso da irin tarbiyya. To cikin ikon Allah ita ma sai Allah ya yi mata kamar yadda ya wa annabi. Sai Allah ya ansha mahaifiyarta, Allah ya karɓi mahaifiyar Nana Fatimatu Zahra. Sai ta taso ta rasa mahaifiya sai mahaifinta. Sai kawai ta dinga kuka wata rana tana hawaye, manzo Allah yana rarrashinta, ita ma ta sa manzon Allah yana hawaye saboda manzon Allah yana son Nana Khadija. Duk cikin matan Annabi Muhammad har ta wafati babu wata mai daraja wadda manzon Allah yake so kamar Nana Khadija. Zaka ji ana ce maka a cikin mata akwai wata wa kawo Nana Aisha ko na kaf, babu mai daraja kamar Sayyida Khadijatul Kubra. To sai ya zama na Allah ya anshi rayuwarta, tana ta kuka, tana kuka. Ashe wannan kukan da take yi ya je wajen Rabbul Izzati, Allah fa. Wai dan a nuna maka ita ba daidai take da sauran mataye ba. Nan take sai Allah ya ce Jibrilu ka tafi ka je ka rarrashi Sayyida Khadijatul Kubra, abin nan na faɗi mata za ka ji fa Rabbul Izzati ya je ya rarrashe ta. Abin nan kai mala'ika Jibril, afwan, tuntuban harshe ne. Nan take kawai sai ga mala'ika Jibril ya taso sai gidan manzon Allah. Yana zuwa sai tarar manzon Allah yana rarrashinta. Sai Jibril ya yi sallama, yayi bayan ya yi sallama ya ce Rabbul Izzati ne, Allah ne ya aiko ni. Ya ce a ƙyale ta, a zo a rarrashe ta. Kai a ƙyale ta ma ta yi kukan rashin mahaifiyarta, domin ainihin mala'iku ma da suke sama su ma sun yi juyayi, sun yi kuka da rashin wannan mahaifiyarta ta. Saboda haka a faɗan mata Rabbul Izzati Allah fa yana gaishe da, yana yi mata ta'aziyya. Bayan an ce Allah yana gaishe da ita, sannan mala'ika Jibril ya yi mata ta'aziyya. Duk cikin ɗebe maka ba ma mazajen da ake magana, in ka cire su Imamu Ali da sauran wasu almajiran annabi, babu wanda ya taba ganin mala'ika ido da ido. Amma ita gashi ta ga mala'ika Jibrilu ya zo. Kai ta taba maganin manzon Allah mala'ika Jibrilu lokacin da manzon Allah zai tafi Isra'i.
Ya zo ya sallama a gidan, yana yin sallama ta leƙo, sai ta gan shi ma da ya tashi fito a siffar shi ya fito, fuffuken shi ɗaya ya toshe gabas, ya toshe yamma. A ƙa'ida duk wanda ya ga mala'ika da wannan ko ya sume ko ya mutu. Amma ita cewa tema man bilbab take ce mai maturid, me kake so ne ka zo nan? Sai ce uridu Muhammadin sallallahu alaihi, yana so ya ga annabi ne. To in banda ita waye? Akwai wanda ma ya ga mala'ika Jibrilin Abbasu, wanda yake ba ma ya fito mai a cikin wannan sura bai su ne. Amma ita ka duba ka gani. Sai ya zamana aka zo aka yi mata wannan, kai hatta su Khadir da sauransu bai saɓanin ruwa duk sun zo sun yi mata ta'aziyya. To ta saso ciki saukar da wahayi da wahayi. Ko kun san akwai abin da ake ɓoye wa mutane? Mazajen ma sai sun yi da gaske wajen hadda Alƙur'ani tana na Fatima ta Zahra. Kusan wayannan ƙira'at wasu kan ce bakwai, to wajen 10 ne ƙira'at ɗin, sun wuce bakwai. Zaka ji ana faɗin ƙira'at. To duka ta iya wannan, ta naƙalta, mahaddaciya ce wadda take ta yankan shakkuna na Fatima ta Zahra. To amma akan ɓoye wa al'umma, ba a sanar da su wannan, sai dai a dinga kawo waɗansu ana faɗin darajojinsu. Hadda gangariya ta Alƙur'ani take da shi. Sannan daga cikin ma karatunta, kamar in na zo karanta ɗalibai, kamar yadda mai Ashifa yake kawowa, Qadi Iyad, zaka ji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Wannan min anfasikum ɗin kira'an na Fatima ta Zahra ce. Amma mu mun saba namu sai dai laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum, manzo ya zo muku daga cikin ku. Amma ita anata ya fito da darajar annabi, tace haka nan nakalci Qur'ani daga babana. Laqad ja'akum rasulun min anfasikum, manzo ya zo muku daga cikin mafi tsadarku, mafi darajarku, mafi ɗaukaka ku, in ka karanta shi ba fita hilfa'i. To haka ta taso ta haddace Alƙur'ani, ga yawan azkaru, aikinta kenan yawan zikiri. Haka ta taso a cikin kulawa ta mahaifinta sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To mu dan tafi a gurguje, duk da yake ba mu da wani isasshen lokaci, kuma ga abin da aka ce zan bayani yana da wannan, zan iya dunkule duk wayannan abubuwa din in faɗe su. To sai zamanto ta taso cikin ta girma, an ce ta kai kusan wajen na yanke ne shekara kusan 15. Sai zamanto wasu sun zo suna neman ta. An nuna cewa Abubakar ya neme ta, da su Umar duka sun neme ta, da sauran wasu. Sai Rabbul Izzati, ka duba fa ka gani fa, wanda zaka san Rabbul Izzatin shi ya mata mijin. Sai aka dakatar da su, aka ce ba a son wani ma ya kuma cewa yana neman Nana Fatima ta Zahra. Saboda mene? Allah ya yi mata miji. Miji shine Imamu Ali. Aka ce su dakata. An nuna cewa Sayyidina Ali alaihi salam ya tafi ma wani waje ne ma baya nan, a wata bisa sabanin ruwaya dai, wannan ruwaya dai ita ce mafi inganci. Bayan ya dawo sai manzan Allah ya zo ya mai albishir. Aka nuna cewa har manzan Allah sai da ya sujudatu shakur, wanda a yanzu in kai ta za a yi ta kallon ka, saboda ba a san, wasu ba su san da ita ba, sai a dinga yi maka ɗaukar ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, saboda ƙarancin ilimi ne ko san rai, ban sani ba. To sai ya zamana ta taso ɗin, aka dakatar da su. Sai Rabbul Izzati ya ce a'a, mijin nata ma an riga ma an ɗaura auren a can wajen Allah ba, wajen Allah ya ce ya ɗaura auren, an gama komai, iyakaci a yi biki a nan ƙasa. To abin da ya faru kenan, ya auri Nana Fatima ta Zahra. A dai takaitan takaita nake mu, dan yanzu aka ce za a ba mu irin awa 5 mi ta yin wannan abun, wallahi ba zai kare ba. Amma ina dan kotin, ina dan takaita abun ne. To ta taso, abin da ya faru ya faru, sai ya zamana ita Nana Fatima ta Zahra bayan an yi wannan, an ɗaura auren. Ko kun san cewa an ɗaura wannan auren a watan Ramadan? To amma bata tare ba sai a Zulhijja. Kuma manzo Allah ya ce ba za ta tare ba. Ka dubi biyayya na Sayyidina Ali. Da manzo Allah ya ce ba yanzu za ta tare ba, wallahi ko magana bai ba ya daga, kamar yadda wasu za a ga ana kaza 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 da sauransu. Wallahi haka ya dakata, har sai da Fadali ma ya zo yake ce mai to kaje kuwa manzo Allah magana mana, Nana Fatima ta Zahra ta tare, kaje kai magana ta tare mana. To haka dai ana cikin wayannan abubuwa din, sai ya zamana a Ummu Aiman, sai shi Fadal ya ga Ummu Aiman Barakatul Habashiya, sai ya tambaye ta yana so ne ya je ya biko mata Sayyidina Ali ta tare a gidanta. Sai ta ce a'a, wannan magana mu ne ta mata, ita kadima ce a gidan manzon Allah. To shikenan sai ta je ta faɗa kaza, sai manzon Allah ya ce to ba komai. Sai aka yi mata kayan ɗaki. Shine ko da yaushe in zo nan nakan kalubalance mu a wannan zamanin, mu ce gaba ɗaya aure an mai da shi wani abu wanda yake sai ya zamanto gidan mata an takura wa kai, gidan mazaje an takura. Mazala sai ya je siyo mata irin salka da fulo, wani irin nasu, da irin wata katifa a cikinta, irin abin dabinan nan aka daddatsa shi ne, ba wani taushi katifa wanda za a ji daɗi.
Aka ɗauko aka kai mata. Daban ɗakin yashi ne aka sa. Abubuwan da za a zauna ba kafir bane ko irin tiles ɗin nan, irin abubuwa ne na fata buzu da sauransu aka shimfiɗa. Manzo Allah ya ce musu to ana kai ta kada wani ya zauna a ɗakin ya fita, wanda ya kai ta mata kowa ya fita. Manzo Allah ya ce kuma idan Sayyidina Ali kada ya sake ya shiga ɗakin sai manzon Allah ya zo. Kuma haka ya faru, aka kai ta ana zikiri, saɓanin abin da ake yanzu. Zikiri ake ana manzon Allah salati da haila in za a kai amarya. Wannan sunna ce ta Nana Fatimatu Zahra, amma abun mamaki sai ga akasin haka. To haka aka to da ita, abin ya faru ya faru ya faru, aka shigo da ita. Bayan an shigo da ita ɗaki, sai mata kowa ya juya ya tafi saboda bin umarnin manzon Allah. Amma sai ya zamana ita wata ake ce mata Nafisatu, an ce kawa ce ga ita Sayyada Khadija, sai ta zauna a ciki. To sai manzo Allah ke cewa wace ce wannan ta zauna ta ki fita? Sai ta ce kawar Nana Khadija al-Kubra ce, saboda ta bani wata wasiya in faɗa wa Nana Fatima. Sai manzo Allah ya ce to shikenan ba komai. Shine ta faɗa mata mahaifiyarki ta ce in kin yi aure kaza, saboda rugon amana irin na da, ta ce kaza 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 da sauransu. Ai tana na Fatima ta yi kwalla. To a takaicen takaita dai haka aka yi wannan aure, Allah ya sanya wannan aure albarka. Ban so kuma in ɗauko wasu abubuwa da sauransu. To in ka lura da wannan zaka ga an nuna mana cewa duk duniyar nan babu, in dai mata ne da lahira, babu mai darajar ita wannan baiwar Allah Sayyada Nana Fatima ta Zahra, babu. To amma yanzu wai ni ina mamaki, sai ga wai idan an zo ana fira irin wannan, ko idan ana magana akan Sayyida Zahra, sai ka ga wai ana cewa mutum ko dan Shi'a ko menene, shi'iyyun rafidiyun. Yana daga cikin abin da ya sa fa aka ainihin wato bindige hadisan ahlul baiti. Wanda ya zo da irin wannan ba wai ba su da shi bane, suna da hadisai kusan da yawan gaske, binne su aka yi. Saboda mene? An zo wani zamanin da zaka ga sai ka ji wasu rawi ruwatu masu ruwaya, idan aka zo aka faɗi darajar ahlul baitin manzon Allah da sauran, sai ka ji sun ce eh wannan ruwaya din, sai ka ji an ce eh to sai dai siƙatun ce. To kaga kuma inda za su karyata kansu, wannan ruwaya ta amincu ingantacciya ce, sai dai maruwaicin shi'iyun rafidiyun. Ka ji wata ka'ida ta banza, shi'iyun rafidiyun, dan shi'a ne mai tsananin nuna tsananin su tsananin son shi'a barafidi. Abin da aka dinga yi kenan. A Imamu Shafi'i shi ma ai an so a tashe shi tuta. Wani ana ce mai Yahya bin Ma'in, ya ce kawai saboda ya yi waƙa ya libaitu rasulillahi hubbikum fardun minallahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimi fakara annakum man lam yusalli alaikum fala salata lahu. Abin da yayi kenan. Shikenan sai aka ce dan shi'a ne, aka za a tashe shi tuta. Sai ɗalibin shi Ahmad dan Hanbali ce a'a ai ba shi'a bane wannan abun haka yake. Sai ya zama na ayin wannan, ina gani babu isasshen lokaci. To sai ya zama na to sai aka yi wannan, aka nema a tashe ta tuta. Ka san shi kuma Ahmadu dan Hanbali shi ɗalibin Imamu Shafi'i ne, kuma shi Imamu Shafi'in nan ahlul baitin manzon Allah ne. To kaji abin da ya janyo mai, aka yi ta zamani, aka yi ta kaza kaza, wanda in ka zo kana magana akan falala irin ta su na Fatima ta Zahra sai a taimaka wannan. To haka ta taso. Bayan ta taso abin da ya faru ya faru, ban so kuma in koma can abin nan, har ya zamana an zo ainihin wato manzon Allah ya wafati. Bayan wata 6 ta bi manzon Allah, wata 6. Amma ku ji wani abu ba, lokacin da ta yi wafati ba kujerar fa da aka zaɓi wani halifa kin zaunuwa fa ta yi ba gaba ɗaya. Ita ce a lokacin take cewa ta faɗa a ji na Fatimatu Zahra. A lokacin an nuna cewa a lokacin ma da manzon Allah ya yi wafati sai muryarta ta zawo irin ta Annabi Muhammadu. Wannan ya tabbata, ya tabbata, wannan ya tabbata, ya ce ingantacciya, muryarta irin ta Annabi Muhammadu in ta buɗe baki ta yi magana, tafiya ita irin ta manzon Allah, in ta zauna akan kujera in ka ganta kawai manzon Allah. To ya zama haka ta wannan abun na abun har zuwa wata 6. Sai bayan wata 6 abin da ya faru ya faru, ba daɗi dai aka yi. Na sha faɗin wannan, na ce tarihin manzo Allah zaka ji an ɗauko shi daɗi daɗi ana zuwa, kuma daga ƙarshe sai ka ji wasu abubuwa na rashin daɗi. Kuma ita ma shahada ta yi, ta yi shahada ne. Aka wani abu ya same ta na wasu abubuwan da yake na ta'addanci, bayan an shigo aka daki ƙofa, ya zama tana da ciki na ɗanta har ta ɓari. Wannan shine sanadiyar shahadarta. To amma sai zamanto ana koyewa. Amma sai ya zama shi Ibn Qutayba ad-Danuri, ina da littafin na sunna ne, yana nan a gida, ya yi bayani akan abubuwan nan da suka faru. Saboda haka mu ji tsoron Allah, za mu haɗu da Allah gobe kiyama. Duk wani abu na ahlul baiti ana tabinniya. To amma alhamdulillah bisa wasu abubuwa Muna wasu irin ru'uya na mafarki da sauran irin wayan abubuwa kaga akan ahlul baitin nubuwa din da sauran wasu abubuwa. To wallahi wannan zamani da muke ciki gab gashi nan zamanin ahlul baitin manzon Allah ne. Ko ka zo a yi tafiyan nan da kai, ko kar ka zo a yi tafiyan nan da kai. Shi yasa ko da yaushe mu haɗin kai muke nema don ganin al'umman manzon Allah su ɗinke waje guda. Ba ruwanmu duk irin wannan abun da ya haɗa mu fa reshe ne fa. Ana shi'iyyun, ana tijjaniyun, ana qadiriyun, ananiya ɗin nan, ana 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 ana, duk irin wayannan abubuwan wallahi duk reshe ne. To amma abin da ya haɗa mu shine musulunci. In ka ga ɗan shi'a ka ɗauke shi a matsayin musulmi ɗan uwanka. A to su da ma suka yi mana wayo ma za ga cewa su suna nuna gidan ahlul baitin manzon Allah kawai suke. Duk wani abu da za su ɗauko ahlul baitin annabi, Ahlul Baiti. To kai kuma an kawo irin wannan ka dinga cewa wannan abun shi'a ne, shi rafidiyun. Duk wanda ya kawo wannan to kai ba ka san su ne. Shehu Tijjani mu fa daga gidan yake fa, a cikin zuriyar na Fatima ne. To menene kuma na irin wayannan abubuwa? Sai na Shehu Ahmadu Tijjani shi ma sai ka ce mai dan shi'a. Ya ce da a ce ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, ya ce wani ya nemi in yi mai wata hidima, ya ce ba zan yi ta Abubakar ba, ba zan yi ta Usman ba, ba zan yi ta Umar ba, wallahi ta Sayyidina Ali zan fara, saboda kusanci shi da Annabi Muhammadu kanin manzon Allah, kuma miji ga na Fatima ta Zahra. Saboda haka tana da falala mai girman gaske. Dan wata rana manzon Allah ya taba fito da ita, ana ta wayansu maganganu tun a zamanin Annabi fa ake wannan. Akwai wanda suke kinta kiyayya sun kulle a cikin zuciyarsu, yake suke ce suke sai da manzon Allah ya fati suka fito da wannan kiyayya. Wai zaka ji ana munafukai, munafukai suna da yawa. Akwai wanda gobe kiyama idan an je tafkin Alkausara, Imamu Malik ya rawaito, ina ji a cikin Bukhari ya zo, sai an zo an zo an zo, manzon Allah sai dinga ashabi ashabi ashabi, ku to ku to wajen tafki. Sai ya ce kadi baddalu ba a duka, ai wasu sun canza a bayanka, ai kasu wa'ansu daga cikin su ka san su ne a wancan zamanin, amma yanzu kadi baddalu ba a duka. Yana nan a Bukhari kuma ana karanta. Sai manzon Allah ya ce fasuhukan fasukan, ku nisance ni, ku nisance nan wurin. Aka ce haka nan za a yi wannan. Saboda haka ka riƙe ainihin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsira. To sai ya zamana manzon Allah ya fito da ita a wannan lokacin, sai yake cewa man Arafa hazi faqad arafaha, wanda ya san wannan baiwar Allah ya santa, wa man lam ya'rifaha, wanda bai santa ba, fa innaha Fatimatu bintu Rasulillah. Manzon Allah ya ce Fatima ce yar manzon Allah. Man azaha faqad azani, duk wanda ya cutar da ta ya cutar da ni ne. Wa man azani, wanda ya cutar da ni, faqad azallaha, Allah ya cutar. To kaji cutar da Nana Fatimatu Zahra kaman ka cutar da ainihin wato Allah ne. Suna da falala gaske wadda take mai yawan gaske. Lokacin a halin rayuwarta wani abu ya faru bayan an kai ta gidan miji, inda zaka nuna mata ita ta musamman ce, komai nata na musamman ne. Ya zamana an kai mata dutsen niƙa da irin abubuwan nan da ake yi na niƙa alkama da sauran wasu abubuwa na girki, har sai zai mana hannunta yana kanta saboda biyayya aure. Ka dube ta fa, yar Annabi Muhammadu. Wata rana ta zo wajen manzon Allah take cewa a bata hadimi. Manzon Allah ya ce a ta je ta ci gaba da subhanallah walhamdulillah wala ilaha da sauransu. To ana haka ana haka ana haka, da ta biyayyar ta kai matsayin biyayyar, daga ƙarshe ma sai ya zamana mala'iku aka aiko gidan da su suke taya ta aiki, in banda ita wane ne? Amma wannan shi ma yana daga cikin hadisin Ahlul Baiti, amma saboda kiyayya an yi bincike wannan hadisin. Sai ka ji ana cewa ai wannan abun ruwayan nan da'ifiya ce, kaza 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 kaza, ai sai dai ta zo ne daga gidan shi. A muji tsoron Allah. To sai ya zamana aka bata wannan, an yi mata wannan, kuma lamun cewar da Annabi ya mata a cikin duniya, wane ne ya samu wannan abun? Manzo Allah ya mata addu'a ya ce an ɗauke mata yunwa. Ita ce wadda sai dai ta ci abinci don sha'awa, ta sha wani abu don sha'awa, amma an ɗauke mata. Duk duniya ba a yi, duk in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa aka yi wa wannan? Sai ita na Sayyida Zahra alaiha salam. A gurguje na kaman babu isasshen lokaci, in muka lura to haka irin wannan falala ce. Mu ji tsoron Allah, dukan malamai mu ji tsoron Allah, za mu koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka in dai kana so ka samu wannan shafa'atul uzma tana Sayyida Fatimatu Zahra, to ka tsaya ka duba Allah ne. Na sha faɗin wannan, ba abin da ba ce mana ba wajen karatun Ashifa, shi'a ake yi, kaza ake yi, kaza ake, saboda na ce na kawo hadisin man kuntu maula fa za Aliyu maula alamu wali man walahu, na yi bayani akai aka dinga kaza da kaza. To mu ji tsoron Allah. Allah za mu duba duk wani abu da za mu dubi girman Allah, mu dubi girman Allah, mu cire dukkan wasu kiyayya da adawa. An ce fa gidan manzan Allah fa aka faɗa, ai ya wuce komai. Kuma ahalin manzan Allah gobe alkiyama ma ceton aljanna ai tasu ce, sai wanda suka ga dama zai shiga, sai wanda suka ga dama zai shiga. In suka ce wani ba zai shiga, wallahi tallahi baka isa ka shiga ba.
Wa'annan su ne. Don haka muna godiya da mu abinda makaranta daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan. Wannan gidan TV a ko da yaushe aikin su kenan, ba dare ba rana, ganin cewa addinin musuluncin nan ya ci gaba. Saɓanin wasu gidajen TV ɗin, za a ga in banda sa wasu abubuwa na wasu malamai kaza a yi saɓani, wannan a zo a yi kaza a yi wannan da sauransu. Maimakon a samu lada ma sai ya zamanto mutum ya rasa imani shi. To amma su wayannan ina bibiyar program ɗinsu, za ga cewa wallahi sukan tafi da abun ne ala mizanin shari'a, mizani na shari'a. Saboda mene? Suna duba gobansu alkiyama. Ba suna inda so suke yi su sai da lahirarsu a wannan duniya menene? Wallahi in dukiya suke so su tara, in miliyoyin mai suke so su tara, za su tara. To amma su gobansu suke duba. To muna fatan Allah subhanahu wataala dukkan muradin su duniya da lahira Allah subhanahu wataala ya cika musu alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma jagora Allah ya kara mai lafiya, Allah subhanahu wataala ya ide mai da manufarsa, Allah ya ida nufi farman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi.